Wannan kaga sabanin masu gaskiya. Masu gaskiya ba sa ɓoye komai, abinda yake hujja ne gare su ko abinda yake hujja a kansu ba sa ɓoyewa. Kamar yadda Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala yake cewa ahlus sunnati yaktubuna ma lahum wa ma alaihim, wa ahlul ahwa'i la yaktubuna illa ma lahum, la yaktubuna ma alaihim. Yake cewa mabiya sunna idan suka tashi tattara hadisai suna tattara gaba ɗaya hadisai ne, da hadisin da zai iya zama hujja gare su ko ma hujja a kansu. Wato ba ruwansu da cewa ai in muka rubuta wannan hadisin akwai wasu mutane a cikinmu da suke yin wani halaye da waɗannan hadisan suke kushe musu, za ka kan mu rubuta wannan dan kan mu zargi kanmu da kanmu, su ɓoye gaskiya. Sai ahlus sunna ba sa haka. Ahlus sunna suna faɗar hujjar da take tasu ce da kuma hujjar ma da za a iya hujja a kansu, ba sa ɓoye komai na ilimi. Amma ahlul ahwa'i, mabiya san zuciya, su suna rubuta abin da yake hujja ne gare su, amma abin da zai zama hujja a kansu su ɓoye. To da a ce in suka tashi rubuta abin da yake hujja a gare su za su rubuta sahihi, to da da sauƙi. Ai daman kai abin da kake nema kenan, ka ji sahihan hadisai ingantattu ka bi. Rashin kawo maka hujjoji sahihai ai sai sa ka tirje ka dage ka cije. Amma idan da za a kawo maka hadisai sahihai akan abin da kake ja a kansa, me zai hana ka bi? Dole ka bi. To amma aka tashi ba hadisai za a kawo maka sahihai ba, za a kawo maka ruɓa-ruɓan hadisai ne, ruɓaɓɓun hadisai wanda tuni malamai sun gama ya galgala su, sun yi kace-kace da su, su za a ɗauko maka a matsayin hujja. Ke to ba gashi annabi ya ce kaza ba, annabi ya ce kaza, a ina ya faɗa ba za a iya gaya maka ba. In an faɗa to menene isnadin? Isnadin ya inganta, mu ba ruwanmu. In dai an ce annabi ya faɗa kawai mu mun yarda. Kaga da ai hauka ne, tunda ba annabin ne ya fito ga da ga ya gaya maka ba, ba sahabi ka gani kiri da muzu ya gaya maka ba, ba wani tabi'i ba ne da kai yarda da shi amintacce ya bayyana ya gaya maka ya ce ya ji daga sahabi, wani aiki ne isnadi. To ba ka da wannan. Haka kawai yau a bayan shekara 1400 da yan kai, wani kawai ya taso wata magana ya ce ya ga annabi ko ya gamu da annabi ko sun yi magana da annabi ya ce ga wata falala, ga wata hanya idan ka bi za ka samu aljanna ba tare da hisabi ba. Kawai shi kenan sai ka bi, ai ya ce annabi ya ce. Bayan shekara 1000 a haife shi ya ce maka annabi ya ce, kuma ka yadda ya ce ya ga annabi, annabi ya gaya masa. Ko mafarki yayi, ba mu ce ba a ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki ba, amma ko ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a yau a mafarki, idan ya aka kace ya baka wani abin da babu shi a shari'ar da ya zo da ita, alqur'ani ya gama cika da ita, to wannan magana ba za a karɓe ta ba. Saboda idan ka karɓe ta kace ai a mafarki ne annabi ya bani, ya ce ga wasu salloli da zan riƙa yi, ga yadda zan riƙa yin su, ga iya adadin raka'o'in da zan yi, ga karatuttukan da zan yi a ciki, ga wata addu'ar da zan yi a duk ruku'u ko a sujjada, wanda babu cikin koyarwarsa, kai yadda da wannan, to ka rushe alqur'anin da ya zo da shi. Alqur'ani cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin. To idan kuma aka ce daga baya kuma ya fito yana danka wasu abubuwa da babu su a can zamanin sahabbai, kaga an soke magana akmaltu lakum dinakum. Sannan an soke maganar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkan saƙon da Allah ya aiko mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya kafa shaida a cikin dandazon al'umma, ya ce ala hal ballagtu allahumma fashhad, ala hal ballagtu allahumma fashhad. Allah na isar, jama'a na isar, Allah kai shaida, Allah kai shaida. To ya gama isar da sako duka, sannan kuma wani ya zo kawai rana tsaka ya fito saboda rashin tsoron Allah ya ce wa mutane ai ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani abin da idan aka riƙe to duk wata matsala ma da ake samu addini ba zai ba a same ta ba. Abin nan kuma baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da duk malamai suke ijma'i a kansa. Ko mafarki kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka ci ya ce da kai kaza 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 karatu, ba ma za ka yi mafarki da Annabi mafarkin gaskiya ba kuma ya baka wani abin da ya saba wa shari'a. In ka ga haka to ka bincike mafarkin naka, mafarkin naka dan jabu ne.
Ba mafarki ba ne original, mafarki ne fake, mafarki ne kai. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da gasken ka gani, to ba zai taba kawo abin da ya warware Alqur'ani ba. Annabi ya kawo ya baka abin da ya babu shi Alqur'ani, babu shi a sunnarsa, kuma annabin ne kai ba shi ba ne, ba za a yadda ba. Saboda ka buɗe wannan ƙofar shikenan ka ba wa duk wasu 'yan damfara ƙofa. Kowa shikenan sai koma gida ya ce yayi mafarki, musamman idan ya ga ana girmama shi, yana da farin gemu, yana shan rawani, yana shikenan sai fito ya cewa mutane ai shi ma yayi mafarki jiya ga wani wuridi, amma an ce sai an yi sadaka. To a shahid ahlus sunna ba sa ɓoye komai.